Dari azim. Alhamdulillah, za mu ci gaba da karatunmu na Kashfil Ilbasi, wanda muna cikin jeri inda yake bayani akan irin abubuwan da ake gabatarwa cikin wazifa, ko ya faru daga ta'awizi, basmala, alhamdu, har ya zo zuwa kan Jawharatul Kamali wanda yana nan.
نعم. 12 مرة. وهي وإن كانت داخلة في جملة الصلوات على رسول الله صلى الله عليه وسلم، فتخص بأمور لم تكن لغيرها من الصلوات.
Na na'am.
وفي الكوكب الوهاج.
Ya zo a cikin Alkawkabul Wahaj.
اعلم أن هذه الصلاة الشريفة المقدار الجامعة ينابيع المعارف والأسرار.
Yake cewa da yake cewa wannan salati ko da ta kasance tana daga cikin jimlar salatoci, amma ta keɓanta da wasu al'amurka wadda wasu salatan ba su ta keɓanta da wannan ba. Shi ne yake a cikin Alkawkabul Wahaj, kai sani cewa wannan salati mai girman miƙidari wadda ta tattare maɓuɓɓukai na ma'arufu da asararu.
تلقاها سيدنا رضي الله عنه من حضرة سيد الوجود صلى الله عليه وسلم مشافهة.
To bayanin yanzu da aka yi ma a cikin littafin nan na Buguya da asaru da hadisai da suka zo na cewa ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a karɓi wani abu daga shugaba bayan ya koma ga Allah, cewa wannan ja'izi ne gurin malamai. Yawwa, a gurin malamai ahli sunnati sun tabbatar da haka, wannan zai iya yiwuwa, da kuma asar da aka kawo. To in haka ka yadda da haka, to ga bayanin da ya kawo. Sayyidina radiyallahu anhu Shehu Tijani ya karɓi wannan salati na Jawharatul Kamali daga hadaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mushafahatan kuru-kuru. Idan kai baka yadda ba, mu mun yadda. Wallahi mun yadda, wallahi mun sallama, mun yadda. Shehu Tijani ya karɓi wannan salati daga manzon Allah, wallahi mun yadda, ba ma ja a cikin wannan.
نعم. وذكر له فيها فضائل.
Yace kuma an ambaci falala a cikin sha'anin ita Jawharatul Kamali.
منها ما أشار إليه المصنف فيما تقدم بقوله.
To ai ko ba a faɗi falalarta ba, jiya muka yi fassararta, irin yadda ta tattare sunan manzon Allah, take faɗan lamarin annabi, take faɗan girman manzon Allah, take salati ga manzon Allah, take faɗan gaisuwa ga annabi.
نعم.
Ai ko wannan jin wannan ya isa fadala. Ko jin wannan kawai yadda ta tattare lamarin annabi, ainur rahmati rabbaniyati wal yaqudatul mutahaqqiqati alha'idati bi markazil fuhum wal ma'ani wa nurul akwani mutakawwinatil adamiyyi sahibul haqqi rabbani, har ya zo Allah sallallahu alaihi wasallam ala dal'atil haqqi bil haqqi, annabi fa dal'atil haqqi bil haqqi al kanzul azami. To ko wannan a nan aka tsaya, ba sai an ce gafar la Jawharatul Kamal fa, yadda ake faɗan annabi a ciki. Yawwa, ake faɗar manzon Allah, ake bajjala manzon Allah, ake girmama annabi. Na'am.
بقوله.
Da faɗinsa.
وخص بحصول فضل زيارة الجميع إن تلا الجوهرة بشروطها 12 مرة ونوى زيارة الرسول.
To an keɓanci Jawharatul Kamali da tabbatuwar fadalar ziyarar dukkanin annabawa da kuma waliyai. Idan mutum ya karanta Jawharatul Kamali da sharaɗanta, ya karanta ta 15, 12, ya niyyar ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yawwa, in dai ka karanta ta 12 kai niyyar ziyarar manzon Allah, to kuma ka ziyarci annabi ne, kamar ka ziyarci dukkanin annaba ne, kamar ka ziyarci dukkanin waliyai ne da sahabbai gabaki ɗaya in ka yi ta 12. Shi yasa take da farla wannan 12n yin ta akan haka. Kuma ana abubuwa na 12 nan ana tasarrufi da ita da yawa akan abubuwa. Mun ga Shehu nan wajen ko yadda yake yin tasarrufi da wannan adadin nan 12. Yawwa, sanda muka taso da daɗewa za mun ga Shehu ko mace ce aka zo aka ce za ta haihu, sai ya ce aje a karanta Jawharatul Kamali 12. In Allah ya yadda, in dai ka karanta ta da ikhlasi da gaskiya, kan ka karanta ta 12 na mako za ga ta haihu. Yawwa, tun fiye da shekara 20 zuwa 30 na san Shehu akan wanda zai ce aje ana ta naƙuda take, sai ya ce wani shiga zawuya nan karanta jauhara 12. Kai wanda ka zo ma ka ce za ta yawo ɗin ma ƙarshen ta ma baka sani ba, ka ce shi wa addu'a kan ta 12, sai gashi za a iya cewa to shi kenan ɗin a ɗaga hannu, amma sai a ce je ka ja 12. An yi haka, an yi haka, an yi haka, har akwai ɗan uwa yanzu yaron ma ya girma ko Dan wajen Malam Mustapha, babban yaransa, kaga sanda aka zo na aka ce ana cikin naƙuda, ana cikin naƙuda, abin yaƙi. Nan aka zo aka gawa Shehu, Shehu sai ya sa ɗaya daga cikin ɗan uwa lubbun libi, ban manta ba, kaga yanzu yaron ina jin har ya aure 25 ko, ya ce ya zo ya karanta jauhara 12. Muntari yana zuwa yana yin jauhara ta 12, ya kusan kaiwa ta 12n sai ya ji kukan ɗan jinjiri a jikin carbin, sai watsar da carbin da a gaban mu akai yi kenan. Sai ya zo ya ce wa shehi, shehi, kukan ɗan jinjiri na ji a cikin carbin, sai na ji tsoro na dawo. Sai ya ce aje a gani, ta haihu. Yawa, shi yasa ana faɗan karama auliyawu duk abu ne wanda an gaggani. To kaga to 12n nan ana abubuwa da shi da yawa. Ko mutum zai yi tafiya ya karanta ta 12, ya niyyar ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan niyyar, ya nemi nasara a cikin tafiyar da liɗifi a cikin tafiyar da kuma aje lafiya a da lafiya. Shi ma ana wannan kaifiyar da ita. Ko mutum yana cikin wani halin wani tsoro, shi ma ya karanta wannan 12n, to shi ma Allah ana amintar da mutum. Haka ana yin abubuwa da ita da yawa amma in aka da izini. Na'am.
نعم. والأصل فيه ما قاله سيدنا رضي الله عنه.
Yace
أعطاني سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة تسمى بجوهرة الكمال.
Yace asali a cikinsa abin da shugaban radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da wani salati da ake ce masa jawharatul kamali.
من ذكرها 12 مرة
Wanda ya karanta ta 12, ya ce
وقال هذه هدية مني إليك يا رسول الله،
ya ce wannan na yi shi ne hadiya zuwa gare ka ya Rasulallah.
كأنما زاره في روضته الشريفة،
Kamar ya ziyarci shugaba ne a cikin raudarsa maɗaukakiya.
وكأنما زار أولياء الله تعالى والصالحين من أول الوجود إلى وقته،
Kamar ya ziyarci waliyan Allah da salihai daga farkon samuwa zuwa lokacinsa, wannan lokacin da ya yi abin ya yi zikirin.
وفي رواية إلى الأبد.
A cikin wata ruwaya kuma ilal abadi, har zuwa abadi, kamar duk ya ziyarci bayan Allah ne.
ومنها أن المرة الواحدة منها تعدل تسبيح العالم ثلاث مرات.
Yana daga cikin dai farlata cewa yin marra ɗaya daga cikinta ka faɗi wannan salati wanda ya tattare wannan sunaye na manzan Allah, to kamar ka yi tasbihin kauni ne so uku, za a ba kamar ladan tasbihin kaunu. Duk wannan ba inkari, a ce babu wata hujja ma, to a gaya mana wani nasi na shari'a da ya doka. Babu wani nasi wanda yake zahiri za a ce to ai abin nan da kawo an ce in kai jauhara uku za ka samu kamar lada na tasbihin kaunu. A gaya mana wani nassi zahiri da wannan ya zo ya doka za a ce ya saba wa nassi kaza. Babu, sai dai ka ce baka yadda ba, ka ce ya haka za ta yi, ai ya za a yi haka ta yi. Sai mu ce to dama a gurinka ba zai yiwu ba, dan baka san girman yawal farla Allah ba ne, kuma baka san annabi ba ne. Yawa, inda ka san annabi, in ka faɗi manzan Allah abin da ya fi wannan ma Allah zai ba mutum. Na'am.
ومنها أن من لازمها في كل يوم أزيد من 7 مرات يحبه صلى الله عليه وسلم محبة خاصة.
Yana daga cikinta wanda ya lizimci yin ta kullum sama da ƙwaya bakwai, to yana samun soyayya ta annabi sallallahu alaihi wasallam, soyayya hasa, ma'ana yana samun kusanci ga manzon Allah, shine yuhibbu rasulullahi din, yana samun kusanci sosai. A ce kullum za ka yi ta daga bakwai abin da ya sama. Yasa na da kyau yan uwa a cikin irin auradanka ko wanda kake yi da daddare ka sa jauhara, ko da bakwai ce sa, kakka ɗauko adadin ko 65 ko sama da haka, wata ranka ka sayi. Ko da bakwai ne, in ka tashi da daddare kai na fulfulin ka kan ka fara bayan kai salati, to ka sa ta jauharatul kamalu ko da bakwai ce, ya zama tana da cikin auradanka. To wannan yana da akwai abubuwa sosai a ciki. Ka san abubuwa na ɗari abubuwa ne yan kaɗan, to amma kuma saboda ƙarfin izininsu, to sai ga in mutum ya yi sai ga an samu natija sosai. Shi kuma bakwan nan yana da wata hasiyarsa wanda Shehu nan ya faɗa, ban sani ba ko zai kawo shi nan gaba. Idan mutum ya lizimti yin bakwai yayin da zai kwanta bacci, kullum ka yi kana yi, ya zama kana yin sa cikin tsarki, to shi ma mutum Allah yana azurta shi da mafarki da manzan Allah. Wannan sanda Shehu ya faɗi haka akwai ɗan uwa sun jarraba haka kuma sun gani. Sanda Shehu ya faɗi haka bakwan nan tabbas akwai wanda sun jarraba, sun jarraba kuma sun ga haka ɗin.
Yawa, yin bakwai, in kana yin bakwai duk sanda za a kwanta bacci ya zama cikin tsarki, kai alakanta Jawharatul Kamal bakwai, to wata ranka za ga Allah ya baka mafarki da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
ولا يموت حتى يكون وليا.
Ba zai mutu ba har sai ya zama waliyin Allah.
ومنها أن من قرأ سبعا فأكثر يعرضه النبي صلى الله عليه وسلم الأربعة المؤلفات
Yana daga cikin ta wanda yake karanta ta bakwai ko sama da haka, to maza Allah yana hararto shi da khulafa ƙwaya huɗu ma dama ya zukuraha, muddin da yana karanta ta. Alhamdulillah. Tsaya a nan kuma. Tasdiki ne, in aka faɗa abin kai tasdiki sai ga ka rabauta da abin, amma duk abin da aka kawo irin wannan sai ka jinjina, kana ganin haka ba za ta yi ba, to shikenan, to a gurin ka ɗin ko ba za yi ba. Yawa, yana daga cin abin da su manyan suke faɗa, duk abin da kai inkarinsa to kai kuma wannan magana ce ta arifai. Duk abin da kai inkarinsa to kai ba za ka samu wannan abin ba. Ko wani bawan Allah ne a ce wani mutumin kirki ne, wani na Allah ne, wani waliyin Allah ne, kai rabu da shi ba hannu kaza da kaza yake kaza, to kai ka rufe wa kanka ƙofar wannan abin, kai ba za ka taɓa zama ba. Na'am. Isa ba a san inkari, inkari haɗari ne, haɗari ne inkari. Na'am, bismillah.
بسم الله الرحمن.